Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa mataimakiyar shugabar Colombia ta iso Najeriya a wata ziyara aiki ta kwana 3. Gwamnoni sun kan hatsarin ambaliyar ruwa da kuma matsalar abinci a arewa maso gabas. Ana ci gaba da martani a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudana a jihar Rivers yayin jama'a ke jiran sakamako. A ƙetare kuwa, Amurka ta hana shugaban Falasɗinu da halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar New York. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran na barka da na wannan rana da take zama Lahadin ƙarshen mako, 7 ga watan Rabiul Awwal shekara 1447 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 31 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran game da aka tsara. Mataimakiyar shugabar Jamhuriyar Colombia Francia ta iso Najeriya domin ziyara aiki ta kwana 3 da nufin ƙarfafa alakar diplomasiya da kuma dabarun haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Venezuelan dai, wadda ministoci da kuma manyan jami'an gwamnati har ma da 'yan kasuwa suke yi wa rakiya, za ta yi wata ganawa da manyan jami'an Najeriya a muhimman fannoni na haɗin kai. A ziyarar dai za ta haɗa da rattaba hannu akan waɗansu dabaru daban-daban da za su taimaka kan yarjejeniyoyi a sassan tattalin arziki da suka haɗar da ƙarfafawa mata da ƙarfafa kasuwanci da kuma sufurin jiragen sama da masana'antu da ɓangaren noma da kuma raya al'adu. A cewar dai jami'an gwamnatin, ziyarar tana nuna ƙudurin Najeriya da kuma Colombia na ƙara zurfafa dangantakarsu da kuma gano sabbin hanyoyin haɗin gwiwa da za su amfani juna. Wata ƙungiya ta Arewa mai suna GDNN ta wato a taƙaice ta yi kira ga masu kuɗin Arewa da su ɗauki matakai na magance yawaitar yara da ba sa zuwa makaranta da ke yawo akan tituna. Ƙungiyar ta bayyana shirinta na yin aiki tare da masu ruwa da tsaki wajen samar da hanyoyin ɗorewa domin magance matsalolin zamantakewa da suka bar yara da dama a cikin hatsari. Sai dai kuma ta yi gargaɗi akan barin al'amarin a hannun ƙungiyoyin agaji na ƙasashen ƙetare kaɗai, tana mai bayyana cewar ayyukansu kan iya ƙara ta'azzara matsalar ba tare da an shirya ba. A cikin wata wasiƙa da muƙaddashin sakatare janar na ƙungiyar Haruna Buhari MK ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta GDNN ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta gaggauta kammala aikin bututun gas na Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, wato AKK, wato tana kuma mai bayyana cewar aikin na da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa masana'antu a Arewa. Iyayen da suke da ɗalibai a makarantu masu zaman kansu a Kano na kokawa da abin da suka kira ƙarin kuɗin makaranta akai-akai babu gaira babu dalili kwanaki kaɗan gabanin shiga sabon zangon karatu na shekarar 2025 da 2026. Binciken da Arewa Rediyo ta gudanar ya gano cewar da dama daga cikin makarantun, daga cikin ajin rai, daga wato matakin ajin raino zuwa naziri da kuma firamare, sun ƙara kuɗin makaranta da kaso 50, wasu ma fiye da haka a bisa 100. Akan haka ne ma cikin wato tsananin arziki iyaye suke cewa ba su da wani zaɓi illa dai su nemo kuɗin ko ta halin kaka ko kuma su cire 'ya'yansu zuwa wasu makarantu na daban da suka kasance masu araha, amma kuma suna shakku kan ingancinsu. A cikin rahotonmu da ya shafi al'umma na wannan mako, koke-koken iyaye na karuwa inda suka buƙaci bayanai daga shugabannin makarantun tare kuma da jiwo martani daga gwamnati akan matsayin ta na mai kula da makarantu masu zaman kansu a jihar Ta Kano. Ga Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton.
A duk farkon zangon karatu na shekara, iyaye kan fuskanci kalubalen sayan kayan komawa makaranta irin su jakukkuna, takalma, kayan rubutu da ababen zuba abinci, waɗanda farashin su ya yi tashin goron zabi a cikin 'yan shekarun nan. Sai dai bana shirin komawa makaranta ya zo da ƙarin ƙalubale, inda mafi yawan makarantun kuɗi na Kano suka ɗaga kuɗin makaranta da kaso 50 zuwa 75 cikin 100. Wasu daga cikin iyaye da suka kalubalanci abin da suka kira ƙarin kuɗin makaranta kwatsam sun bayyana damuwarsu a tattaunawar da suka yi da Arewa Rediyo.
Yarinya ta tana nursery 1 and school fees ɗin yanzu har ya kai 800,000. Ina za mu sa kanmu? Exploitation ɗin gaskiya ya yi yawa. So muna roƙo ga gwamnatin Kano ta shigo ta duba wannan lamari.
Za a ƙara babu notice, sai saura sati ɗaya, sati 2 a koma makaranta kaga an fito da school fees update, an canza school fees. Banda school fees ɗin gundarinsa shi ma zaka ga an saka maka kuɗin fati ne, kuɗin wacece, an ƙaƙƙara wasu kuɗaɗe da kwata-kwata ma bai kamata a ce suna ciki ba.
A ce duk shekara ko kuma duk term sai an narka mutane kuɗaɗe, kuma ga halin rayuwar da ake faru da take da ake ta fama da ita. Gaskiya kamata gwamnati ta ga ciki ta yi magana a kai, saboda mu ba wa iya biya.
Tare da ƙarin kuɗaɗe irin su kuɗin karatu, jarabawa, gyara, ICT, littattafan karatu, harajin PTA da kuɗin kayan karatu, zangon farko shine mafi tsada a duk shekara ta makaranta. Ko da yake mafi yawan makarantu sun sanar da ƙarin kuɗin ne kusan wata guda kafin lokacin buɗe makarantun, iyaye na ganin cewa matakin bai dace ba ganin halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na jihar Kano PTA kenan, Dalhatu Salisu Mai Jumuri, ya shaida wa Arewa Rediyo cewa duk da yawan ƙorafe-ƙorafen da aka yi a baki, har yanzu ba wanda ya sanar da ƙungiyar halin da ake ciki a rubuce.
Gaskiya sai mun tabbatar da mun samu complaints din directly from the parents, wato mun samu shi korafin daga iyayen yaran, mu ga makarantun da suka yi, sannan mai kiran.
Ya bayyana cewa duk da cewa ƙungiyar PTA na wakiltar iyaye da malamai a makarantun kuɗi, ba za ta iya ɗaukar mataki ba har sai an turo musu da rubutaccen takardar koken da ake yi akan ƙarin kuɗin makarantar. Duk da ƙarin kuɗin, wasu malamai na makarantun kuɗi da suka yi magana a ɓoye sun tabbatar da cewa shugabannin makarantun ba su da niyyar duba batun ƙarin albashinsu. Ita kuwa mataimakiyar shugabar ƙungiyar masu makarantun kuɗi ta ƙasa, Maryam Magaji, cewa ta yi ba a tashi sanar da ƙarin kuɗin ba sai da aka bi dukkanin tanade-tanaden da doka ta gindaya.
Abin da muke so mu fahimtar da iyaye shine su sani mu masu son ci gaba ne, kuma kafin makaranta ta ƙara kuɗin makaranta akwai hanyoyin da ya kamata makarantu su bi domin su ƙara kuɗin makarantar nan. Na ɗaya, muna gayyatar iyayen yara don su zo taro na iyayen yara wanda muke sauraron ko zaton mu samu kashi 80 ko 90 cikin 100, kuma muna gayyatar hukumar kula da makarantu masu zaman kansu na jihar Kano ko na ƙasa domin su tabbatar da cewa an yi mitin ɗin nan kuma iyayen yara sun yadda da ƙarin da aka yi na kuɗin makaranta.
Sai dai wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum, Malam Isa Garba, ya zargi masu makarantun kuɗi da ci gaba da yi wa malaman su ɗan gushe duk da tarin kuɗaɗen makaranta da suke karɓa, inda ya buƙaci gwamnati da ta tabbatar da cewa makarantun na ba da ilimi daidai da kuɗin makarantar da suke karɓa a hannun iyayen yara.
Mun san da yawa daga cikin iyaye sukan kai 'ya'yansu makarantun kuɗi ne ba wai don ƙarfinsu ya kai ba, a'a, sai dan a matsayinsu na iyaye suna son su ba wa 'ya'yansu ilimi ingantacce, wanda kuma suna ganin wannan ingantaccen ilimin da suke nema ba za a same shi a makarantun gwamnati ba. Saboda haka ya kamata ya zama cewa gwamnati da duk wasu masu ruwa da tsaki a harkar ilimi su tabbatar da cewa an sa ido akan yadda makarantun kuɗi suke ƙara kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, a kuma tabbatar da cewa ingancin ilimin da kowace makaranta take bayarwa yana zama daidai da kuɗin da ake biya.
Hukumar kula da makarantun kuɗi da na sa kai ta jihar Kano, wacce ke da alhakin kula da harkokin makarantun kuɗi, ta jaddada cewa ba a yarda wata makaranta ta ƙara kuɗin makaranta ba ba tare da bin ƙa'idojin da doka ta gindaya ba. Shugaban hukumar, Comrade Baba Umar, ya bayyana cewa bisa dokar shekarar 2014 sai an sami yarjejeniya tsakanin iyaye, malamai da shugabannin makarantu kafin a ƙara kuɗin makaranta. Ya kuma buƙaci iyaye da suka yi ƙorafi akan dukkan wata makaranta da ta karya wannan doka.
Mai makaranta ya bi doka ta 2014 wajen sanar da wannan hukuma ta gwamnati cewar ina son yi ƙarin kuɗin makaranta. A wannan dama ce za mu tabbatar da cewar mun tura Wakili wanda zai halarci taron iyayen yara da malamai, mu tabbatar da cewa an tsaya tsakiya tsakanin mai makaranta da gwamnati da iyayen yara, an yi adalci. Kuma dukkan wani mutum da ya tsaya ice zai yi wannan ƙarin kuɗin makaranta, za mu tabbatar da cewa doka ta yi aikinta. Ba za mu tsaya muna ji muna kallo a mai da harkar nan wadda karatun ma ga iyayen yara zai zama abin koke-koke ba.
Idan muka yi nazari akan abubuwan da muka tattara a wannan rahoto, abubuwa guda biyu sun tabbata: ko dai iyaye ba sa shiga a dama da su akan harkokin da suka shafi karatun 'ya'yansu, musamman wajen halartar taron iyaye da malamai na PTA, ko kuma mamallakan makarantun 'ya'yan nasu sun kare waccan doka ta hukumar da ke kula da makarantun kuɗi da na sa kai ta jihar Kano. Ko ma dai yaya ne, akwai buƙatar ɗaukar matakin da ya dace gudun kar karatu a makarantun kuɗi ya fi ƙarfin ɗan talaka, musamman la'akari da kai kawo da ake ci gaba da yi akan taɓarɓarewar karatu a makarantun gwamnati.
To a gaida Abdulrahman Balarabe Isa da rahotonmu na musamman na wannan mako. Ana shan labaran ne daga nan Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. A dakace mu.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai tausayi da jin kan al'umma, wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci, domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Ɗan zagon al'umma yau batunka suke sadauki.
Ga saƙo na musamman daga jagoran ƙungiyar Zago Aƙida na ƙasa, Honorable Muhammad Ɗan Zago. Ca yake ya kuka fatanin 'yan ƙungiyar Zago Aƙida magoya bayan Kwankwasiyya gida-gida na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Ku yi fitar farin ɗango wajen zuwa rumfunan zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta samar domin yin rijistar zaɓe da ake kan yi ga waɗanda suka cika shekaru 18 a duniya da ma waɗanda ba su mallaka ba. Haka ƙungiyar Zago Aƙida Kwankwasiyya na shaidawa waɗanda rijistar su ta lalace ko ta ɓata ko yin wani gyara a jikinta. Wannan dama ce a gare su su hanzarta zuwa rumfunan yin rijistar zaɓe na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC domin kowa ya mallaki tasa. Ƙuri'ar ku 'yancin ku. Sanarwa daga jagoran ƙungiyar Zago Aƙida na ƙasa, Honorable Muhammad Ɗan Zago.
Sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
To madalla, agogo na cewa ƙarfe 6 da minti 13 a garin Azore da ke karamar hukumar Kura ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Yayin da birnin Kumashi na ƙasar Ghana da kuma Zango duka ƙasar ta Ghana agogo ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 13. Labaran barka da asuba ne ke zuwa daga Arewa Rediyo 93.1. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Ana ma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A da ci gaba da labaran, gwamnonin arewa maso gabas sun nuna damuwa akan ambaliyar ruwa da ake sa ran za ta faru a jihohin yankin a tsarin wato da kuma tasirin hakan akan ayyuka da suka shafi harkokin yau da kullum da kuma dukiyoyi da rayukan jama'a. Gwamnonin ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin arewa maso gabas ta ƙunshi jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, sai Gombe da Taraba da kuma Yobe, inda suke kira da ɗauki matakan gaggawa domin daƙile tasirin matsalar. To a dai ci gaba da labaran, kantoman mulki na jihar Rivers wato Ite Ebas ya bayyana zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudana a jiya Asabar a matsayin mai tsafta da kuma lumana. Ya bayyana cewa ya kasance mataki na musamman wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya a matakin ƙananan hukumomi. Ebas ɗin dai wanda ya jagoranci sanya idanu akan zaɓen a wurare da dama, ciki har da yankin Emohua da kuma a Hoda ta Gabas.
Da birnin Fatakwal ya jaddada wa jama'a da kuma jami'an zaɓen cewar an samu ci gaba mai kyau da ake buƙata wajen tsarin tafiyar da zaɓe. To yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda gwamnatin Amurka ta hana shugaban Falastinu Mahmud Abbas halartar zaman babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a birnin New York a watan gobe, bayan da ta soke takardun shiga ƙasarsa da kuma waɗansu jami'an Falastinu guda 80. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya zargi shugabannin da lalata ƙoƙarin samar da zaman lafiya tare da neman amincewa na a kafa ƙasa ta Falastinu mai zaman kanta, wato da kuma wato da bata tabbata ba. Matakin wanda Isra'ila ta yi maraba da shi ya saba wa yadda aka saba, domin kuwa Amurka ce ke jagorancin ba da damar wato shige da fice ga jami'an dukkanin wata ƙasa da ke son halartar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya. Hana Abbas ɗin dai ya je taron na zuwa ne yayin da Faransa ke jagorantar ƙoƙarin duniya na ganin an amince da kafa ƙasar Falastinu a taron da za a gudanar, wani mataki da gwamnatin Donald Trump ta nuna adawa da shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar da ke yi wa kamfanonin rijista ta sake ɗage fara amfani da sabon ƙarin kuɗin ayyukanta, inda ta sanya 1 ga watan Oktoba na 2025 a matsayin sabon wa'adi. Sanarwar dai na cikin wani saƙo da aka wallafa a shafin X a daren jiya Asabar. A cewar sanarwar da an ɗauki matakin ne domin tabbatar da cikakken daidaito, musamman ma dangane da sabon tsarin na ƙarin kuɗi ga ayyukan da suka shafi hukumar ta CAC ga kamfanoni da kuma sauran al'umma bangarori daban-daban.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙasar Morocco ta lashe gasar zakarin Afirka ta CHAN karo na uku a jiya Asabar, bayan da ɗan wasanta Osama Lamidoy ya ci ƙwallo wadda ta tabbatar da nasara a ƙarshen wasan da suka doke Madagascar da ci 3-2 a wasan ƙarshe da aka buga a birnin Nairobi. Sakamakon ya ƙara cika wato shekara wadda ta kasance tamkar zinariya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco, bayan da ƙananan ƙungiyoyin matasa na ƙasar suka lashe gasar 'yan ƙasa da shekara 17 ta AFCON da kuma zuwa matakin ƙarshe na 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20. Wato ƙasar dai ta arewa maso yamma na shirin karɓar gasar AFCON ta manya a karo na farko tun a shekara ta 1988, inda za a fafata a wannan shekara daga ranar 21 ga watan Disamba. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. To tun da farko dai an ji cewa mataimakiyar shugabar ƙasar Colombia ta iso Najeriya wata ziyara aiki da za ta yi ta kwana 3. Gwamnoni sun koka akan hatsarin ambaliyar ruwa a matsayin da kuma barazana abinci a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. To an kammala zaɓen ƙananan hukumomi a can jihar Rivers, kuma al'umma na dakon sakamako. A ƙetare, Amurka ta hana shugaban Falastinu halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudana a birnin New York. Kaza mai 'ya'ya ita ke tsoron shaho. Kaza mai 'ya'ya ita ke tsoron shaho, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirkida zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.